Tullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna maraba da isowan waɗannan baƙi masu daraja, wanda a yanzu zan gayyaci Malam Aliyu Abdulwahab, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Filato, kuma alaramma na marigayi a Sheikh Ismaila Idris Zakariya, don ya buɗe mana taron da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malumanmu, babban malamu wanda ya kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ya koma ga Allah, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, da malamin sa tauhidi a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, da sauran wanda duk suka taimaka wajen ɗaga wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka koma ga Allah. Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya lulluɓe da rahamarsa, Allah ya musu kai ga aljanna da aljanna firdausi, Allah ya ƙara barka ga zuriyarsu. Jagoran mahalifa malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Jingir, wanda gashi a gaba gare mu, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya sa wannan ɗawainiya da yake yi ta yi masa sanadin shiga aljanna ranar gobe kiyama. Waɗannan baƙi namu wanda suka iso daga nesa, jihohin na masu albarka, jihar Legas, jihar Oyo, jihar Ondo, Ogun, Osun da sauransu. Wannan baƙi masu albarka, yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya. Duk abubuwan za mu tattauna, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ba da ladan zumunci. Duk abin da za mu faɗi, Allah ya sa ya zama alkhairi ga duniyar musulmai baki ɗaya. Duk abin da faɗi, Allah ya kare mu daga aikata kuskure. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Wannan shugaban ƙasa da mataimakinsa da sauran masu taimaka masa a kowanne ɓangare, Allah ya kare su, ya ƙara ɗaga darajarsu, ya ƙara musu albarka da kariya. Duk masu fatan alkhairi ga wannan ƙasa Najeriya, Allah ya tabbatar mana da alheri duniya da lahira. Masu fatan su ga an samu cikas a Najeriya, Allah ya mai da cikas kansu. Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu, Allah ya karɓa mana duk addu'o'in da za mu yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi addu'a. A daidai wannan lokaci zan gayyaci Ustaz Abubakar Muhammad Sani Yahaya a Sudani don ya karanta waɗansu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Nutsuwa ya ƙara mana imani albarkacin Alƙur'ani. Ta yiwu za mu nemi wanda zai rinƙa yin tarjama zuwa yaren Yarabanci idan aka kai wata gaba. Amma yanzu halin da muke ciki, ina ga zan gayyaci shi a Sheikh Dr. Muhyiddin don ya gabatar da waɗanda yake tare da su. Introduction of the dignitaries from the entourage by Sheikh Muhyiddin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. Muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukaki wanda ya ba mu wannan dama. Mun nema wannan watan alfarma a gun Allah farko, sannan muka zo gun malam muka roƙa ya ba da daman cewa a zaɓi wata rana da insha Allah za a samu dama. To muka yi ƙoƙari da iyayenmu da sauran 'yan uwa aka zaɓi wannan rana, kuma Allah ya ƙaddara ya kasance a haka, domin wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah ne ya so sai ya zamanto yadda mu muka so, sai ya dace da san Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai wannan lamari ya kamata mu ƙara jaddada godiya ga Allah akai, domin samun dama da zama da irin su malam to ba ƙaramar abin alkhairi ba ne wanda mutum ya kamata ya godiya ga Allah akai. Allah ya sa kuma zaman da za mu yi da malam da sauran dattijanmu, Allah ya sa ya amfane mu duniya da gobe kiyama. Wannan zama kafin mu taho nan sai da muka sake jaddada cewa wallahi idan ba dan addini ba, wallahi ba za mu yi ba. Kuma muka sake wa juna nasiha ya zamanto addinin nan shine a gabanmu. Duk wata maslaha ba lalle ba ne a same ta ba in dai ba addini ba. To alhamdulillah, kamar yadda ya gabata a wancan ranar an yi taro a Ogbomoso da wasu malamai wanda wasu suna nan da wasu 'yan siyasa a gun babban limamin garin Ogbomoso a ofis ɗinsa, wanda ni nake matsayin mufti am a can Ogbomoso. Ina cikin wannan zama. To aka yi taro akan abin da aka tattauna na watan irin ci baya da ake samu ga musulmai a wannan yanki namu na Yarbawa ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren kuma abin da ya danganci ayyuka na gwamnati. Aka tattauna wayannan abubuwan, so aka ce rawa da malamai za su taka akwai a ciki, da 'yan siyasa masu kishin addini ake buƙata, ba kowane ɗan siyasa ba, su ma za su taka babban rawa a ciki. To alhamdulillah zaman nan ya yi daɗi, sai har aka ce to ya kamata duk inda malamai da suka danganci ƙasar Yarbawa suke a nan Najeriya, lalle dole a sa su a cikin wannan tafiya. Sai liman ya ba da shawara ya ce ai ba malaman ƙasar Yarbawa ba, duk wani malami musulmi a Najeriya ya kamata duk abin da zai kawo ci gaba wa musulunci a wannan yanki to fa da hannunsa a ciki. To daga cikin mutanen farko da aka ce za a kai wa ziyara don wannan kukan, to shine babban malaminmu wanda mu a gunmu kakanmu ne, a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir. Sai kuma aka ce daman can an ji da rasuwan Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah Maɗaukaki ya mai gafara ya mai rahama. Sai zamanto zuwan mu kenan dalilai uku ne. Dalili na farko shine a zo a gaida malam, irin gwagwarmaya da ake gani yake yi akan addini a wannan ƙasa tamu.
Da sauran ƙasashen Afirka. Abu na biyu shine a zuwa yi ta'aziyyar rasuwar shi Malam Sa'id Hassan Jingir alaihi rahmatullah alwasi'a. Abu na uku sai lamari na shawarwari game da abubuwan da suke gudana na zamantakewa da ya danganci addini da siyasa da ilimi da harkar ilimi a nan watan ƙasar Yarbawa entirely. To a wannan tahowa mun zo da mutane da suka wakilci wannan yanki gabaki ɗaya. Akwai malamai, akwai 'yan siyasa, kuma akwai wayanda su ma suna da alaƙa da sarakuna na gargajiya. Saboda haka zan yi introduction ɗaya bayan ɗaya. Zan fara daga kan babanmu Dr. Sheikh Dr. MT Suleiman, wanda shine amir na Ahlus Sunnati wal Jama'a waɗanda suke zuwa da'awa a nan ƙasar Yarbawa. Tun ni ba da wayo na san malam a Kaduna, kuma kusan yanzu ma last month, dalilin jinkirta wannan zuwa wannan ranar, kamar last 2 weeks, 2 weeks, yana can Ibadan don harkan da'awa. Mutum na biyu a cikin list, to ni da kaina Muhiddin Ibrahim Salahuddin. To sai da kuma wanda shine limamin wanda za mu shi ma za mu gabatar da shi, Sheikh Shakiruddin daga can Ibadan ya zo, wanda ni da shi ma yau muka haɗu. Da kuma muka haɗu a kan shi, sai da na yi magana ce na ce shi Honorable Abdulhakim ya ce malaminsa ne mai karantar da shi, mai limanci a gurin shi, mai karantar da shi. Da ya zo sai na ce alhamdulillah da waɗanda kake suke jan hannunka suka zamanto Ahlus Sunna. Da ba dan ba Ahlus Sunna ba ne, to ba zai bi mu wannan tafiyar ba. Haka na faɗa mai. Muna tafiya da kai ne, mun ja ka ne ba dan komai, domin maganar sunna, maganar addinin Musulunci. Ba mu da wata maslaha tsakaninmu da kai sai maganar addinin Musulunci. Tunda amma da ya ce zai zo da malamin, sun kace shi ma ya zo. To wallahi da dan tsubbu ne, wallahi ba zai mu zo da shi ba. Wallahi haka na ga mai ɗazu, ban ji kunyan faɗa ba ne. To alhamdulillah, sai na ce mai kar ya yadda ya yi wani abu a matsayinsa na ɗan siyasa ba tare da ya shawarci malaminsa ba, domin Ahlus Sunna su za su nuna maka hanya ta gaskiya. In dai ɗan bida'a ne, wallahi zai kai ka ga halaka. Sai da na mai wannan nasiha ɗazu. Shine Malam Sheikh Shakir Abdul Sheikh Shakir daga Abdulmajid daga Ibadan, daga cikin malaman da suke karantar da sunna ne a Ibadan a wannan lokaci da muke ciki. Daga baya sai akwai Sheikh Qasim Abdulrahman daga jihar Osun a Iwo. Ni na san mahaifinsa, watan athar na mahaifinsa, wanda a jihar a nan Iwo. Iwo wani gari ne a Osun State, babu inda Musulunci ya kai nan ƙarfi a har yanzu. Kuma kusan Iwo Musulunci ya shiga Iwo ma kafin Ilori. Babansa da wani babban malami a Sheikh Abdulbaki Muhammad da shi babansa a Sheikh Abdulrazak Abdulrahman su suka kafa sunna sosai a wannan ƙasar, a wannan Iwo. Kuma ina zuwa gun zuwa na ne ko wata 2 da suka wuce ina wannan garin, har masallatai na gina a garin. Na san garin sosai. Lalle suna da malamai, kowane gida ana karatu, kuma mafi yawan garin Ahlus Sunna ne. Kirarin da ake wa garin ma da yaren Hausa ake wa garin kirari, Iwo garin malamai, haka ake faɗi, Iwo garin malamai. Saboda haka tafiyar nan tawaga ne da aka zaɓo wanda suka san me suke yi cikin addini, wanda Ahlus Sunna ne suke ake wannan tafiyar. A Sheikh Qasim Abdulrazzaq Abdulrahman shi ma ya yi karatu, kuma ya yi karatu ne a Alkahira, a can Azhar Sharif. Na'am. Sai Ustaz Taslim, shi ma daga cikin yaran baba ne, wanda su ma suna yada sunna daga Kaduna har zuwa ƙasan Yarbawa can. Mun haɗu da shi ma, a tare da shi muka yi wannan taro da muka yi a Ogbomosho, da yana cikin taron a wannan lokacin. Sai Al'imam Musa Oniyagi, wanda da shi aka zo, shi ma ya zo daga ƙasar Yarbawa can. Daga wani state ya zo? Daga Kwara State ya zo shi. Sai Malam Muhammad Qasim Abdulghani, ga shi nan, shi ma Jagun, shi ma daga Iwo ne, shi ma ya zo jihar Osun. Sai ɗaya daga cikin siyasa can, Honorable Abdulhakim Kola a jihar Oyo, daga Ogbomosho shi ma.
Shi ma wannan Abdulfattah Shitu haifaffen Kaduna ne, amma ya koma Ogbomoso tuntuni, kuma daga cikin ɗaliban baba ne, kuma shi ma mai takara ne yanzu a hakan nan a primary election da za a yi na wannan mai zuwa, yana takara neman House of Assembly na Ogbomoso yanzu a hakan nan. Sai kuma daga cikin waɗanda suka biyo, shi ma ɗan siyasa ne, Alhaji Yusuf Bolaji, shi ne ke ɗaukan kamera. Sai shi Suleiman Suleiman, ɗan gidan baba, wanda ya biyo baba suka zo tare. Sai shi Honorable Barrister Hakim Agbaje, wanda shi ne a yanzu haka yake neman takara a jam'iyyar APC na gwamnan jihar Oyo. Ɗazu ne suka haɗu da ɗaya daga cikin wanda yake tafiya na, yake ce wani ya kira shi yake cewa wallahi idan musulmai suka yi sake, wannan shi bai san shi ba, ya ce suka yi sake ba ɗauki Abdulhakim an samu musulmi a jihar Oyo ba a wannan karanto, musulmai za mu ɗanɗana kuɗanmu, haka ya faɗa mana. To muke fata shi kuma gaskiya ni ban san shi ba sai wannan lokacin. Na ce ni kuma maganar da ta in muka shiga maganar siyasa ba mu da wata maslaha sai domin Allah. Saboda haka kai dole ka ji tsoron Allah, ka duba yanzu ana wahala da kai, to musulunci shine kawai a gabanka, ba ruwanka da maslahan wani, maslahan musulunci. Kuma na faɗa ɗazu, na ce mu ma da muke jagorantarsa kar mu gani cewa in Allah ya bashi dan ba mu samu ba dan kanmu ba ne, musulunci ne kawai. Na ga mai na yi wannan nasiha, kuma na yi na jaddada, kuma na ce idan muka zo nan zan sake faɗa dan a jaddada mai. Wayannan su ne wayanda suka zo daga can. Sai yan uwa da muka zo ranar nan da muke nan garin Jos, ga Malam Mika'il, ga Malam Mika'il ba na gida nan ba, shi ma kuma ɗan shi ne, eh, domin ɗan yayar shi ne. Yawwa, shi ma Malam Mika'il Abdulrazak, sai ga shi Malam Zakariya Badamasi, sai ga Malam Abdullatif Abdulhamid, akwai Malam Ishaq ya shigo ko, sai Malam Ishaq Abdulkarim, sai Malam Abubakar Abdulghani, ɗan gurin baba Sheikh Abdulaziz. Saboda haka mu kenan da muka zo, kuma yadda na faɗi ga jagoranmu baba daga wata Sheikh Dr. MT Sulaiman hafizahullahu ta'ala wa ra'a. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da dai watakila zan iya samun damar maimaita maganar nan, wani abin alkhairi da na jiyo a wannan tafiya ta, wanda kuma ina son malam watakila abin ya ɗan yi sanyi, zai taimaka wa wannan abin da yake tafiye da mu ma magana na addini a ƙasan Yarbawa. Na ji labarin a Oyo, kuma na ƙara yin bincike, wai a cikin garin Oyo akwai wata markaz da aka gina da masallaci har da filin idi, wanda wai aka danƙa wa ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wataƙila malam yana da masaniya a kai. Dan Allah a bincika mana wannan lamari, ya zamanto abin da zai amfani al'umma, kada ya koma ya shiga hannun wasu waɗanda ba Ahlus Sunna ba. Ne kuma ni a shirye nake idan da dama in zan tafi ni in je in wakilta in gani kuma in san me ke tafiya, dan gurzuwa na ne Oyo ko da yaushe. Ina son malam dan Allah idan ya san da wannan abu, dan ni na ji labari ne, idan malam ya san da wannan lamari gaskiya a sa a je a ƙara yin bincike kuma a tsaya a kai. Allah Maɗaukaki ya ƙara ɗaukaka sunnan manzon Allah a ko'ina a doron duniya. Jazakumullahu khairan.
To, a Sheikh Dr. Muhyiddin Ibrahim Salahuddin, jazakumullahu khairan. Dukkan sauran baki kuma marhaban, ahlan wa sahlan bikum. Muna nan gidan shugaban majalisar malamai, jagoran sunna, a Sheikh Muhammad Asani Alhaji Yahaya, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris Zakariya ya assasa, Allah ya ji kansa, wanda ƙungiyar a yanzu take da headquarter a nan Jos, kuma a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shine shugabanta kuma shugaban majalisar malamai na ƙungiyar a mataki na ƙasa Najeriya har ma da sauran ƙasashe musamman na West Africa waɗanda suke ƙarƙashin wannan tafiyan, suna ƙarƙashin wannan jagoranci mai albarka. Ga mu yau a cikin falon malam don taron da malam ya ce ko zai karɓe su a ofis, sai ya yi sha'awan cewa bayan ma ganawa za a ci abinci.
Wannan ya sa aka yi ittifaƙin cewa to a zo malam ya karɓi waɗannan manyan baƙi masu daraja a gidansa. Don haka muna muku maraba da shigowa falon malam, muna fata kuma Allah ya sa albarka a cikin tattaunawar da za a yi. Tare da malam har yanzu akwai shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar ta ƙasa, a Sheikh Nasir Abdulmuhyi, yana tare da malam. Alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan har yanzu tare da malam akwai shugaban majalisar malamai na jihar Filato, a Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko. Sannan akwai sakataren malam na ƙasa, wato sakataren majalisar malamai, Barista Ustaz Aliyu Alhassan Sange San, insha Allah muna fata. Alaikum salam wa rahmat. Tare da malam har yanzu a kusa da shi akwai administrative secretary mai kula da harkokin takardu a ofis ɗin malam, Alhaji Idris Sa'idu Malwa. Akwai ɗaya daga cikin PRO mu, Alhaji Usman Ladan Mai Rake. A kusa da shi akwai mataimakin shugaban majalisar malamai na Plateau State, Alhafiz Aliyu Abdulwahab. Alaraman marigayi a Sheikh Ismaila Idris, lokacin yana da rai shi yake jawa malam karatu in ana tafsiri. To har yanzu a nan kusa da Sheikh Imam akwai Alaramma Alhafiz Bala Yusuf Idris, wanda shine ma'aji na wannan ƙungiya a mataki na ƙasa baki ɗaya. Alaramma ne, ya rubuta Alkur'ani kuma har yanzu yana karantarwa, shine shugaban kula da jarabawa a ɓangaren makarantunmu na Asabar da Lahadi da wasu kwamitoci ma da yake jagoranta. A kusa da shi har yanzu muna tare da Honorable Ahmad Muhammad Ashir, wanda shine publicity secretary na ƙasa baki ɗaya a wannan ƙungiya. Masha. Har yanzu a kusa da Sheikh Muhyiddin muna tare da mai sarauta, sarkin Mai Adiko, inda Government House na Filato yake, to shine sarkin wannan ƙauyen a wannan garin da yake wurin gari, a to Government House ba ne, Alhaji Bala Adamu Sani, sarkin Mai Adiko. Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya ƙara girma. To har yanzu akwai Deputy Director General na agaji na wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Alhaji Ibrahim Shu'aibu Ishaq. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ga shugaban matasa na wannan ƙungiya, Alhaji Murtala Idris Sa'id, a mataki na ƙasa baki ɗaya. Wahalar aiki ne ta sa kaga yayi furfuran nan, amma ɗan yaro yaro ne. A kusa da shi akwai Alhaji Bashir Muhammad Sani Yahaya, wanda shine mataimakinsa a mataki na ƙasa baki ɗaya. Akwai MD, wato Managing Director na tashan talbijin ɗinmu na Al-Irshad, Malam Salihu Muhammad Sakaba. Alaikum assalam wa rahmat. A kusa da shi akwai Malam Muhammadu Rabi'u Musa, wanda shine daraktan agaji na nan jihar Filato. A kusa da shi akwai ɗaya daga cikin Yarabawan mu na nan wanda suke tare da malam ɓangaren wa'azi da Yarabanci, ga Malam Muhammad Bello, Mika'ila Muhammad Bello, wanda ɗazu Sheikh Muhyiddin ya ce kar a yi mis ɗin abu mai shi ma yana da nashi Mika'il ɗin, to ga na malam, shi ma mai wa'azi da Yarabanci kuma shugaban malamai na reshen Dutse Uku a nan cikin garin Jos, amma shi ma ana tura shi Ibadan, Ilorin, sauran garuruwa da na Yarabawa don aikin wa'azi.
Masha Allah.
To zai zo ya fasa.
Ọlọ́run sọ yín dé láyọ̀.
Àmín.
Wíwá tẹ́ wá síbí, Ọlọ́run sì fàlùbáríkà sí.
Àmín summa.
Táwọn ayọ̀ tẹ̀ wá lọ́wọ́.
Àmín summa.
Tí wá sí Islam, Ọlọ́run ti kọ́ ṣẹlẹ̀ sí.
Amin. Amin wa Allah saka da alheri. To tare da shi har yanzu akwai Malam Abdulrahman, wanda shi ma daga cikin masu wa'azinmu na Yarabanci kuma sakataren reshe.
A kí yín káàbọ̀. A kú gbogbo ẹ̀sìn Ọlọ́run ọba yóò gbà lẹ́sìn fún wa. Bí ẹ ṣe wá láyọ̀, Ọlọ́run sì sọ ẹnì kọ̀ọ̀kan délé láyọ̀. Gbogbo tá a bá sọ yóò jórí ire fún wa níjọ́ gbẹ̀dẹ̀. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da. Sai ɗaya daga cikin sakatarorin ɓangaren Yarabawa da suke tare da Sheikh suna Malam Abdulwahab. Na alaikum salam. Allah ya saka da alheri. To akwai shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, Malam Muhammad Haris Shehu, yana tare da malam a cikin masu karɓan wannan baki masu daraja. To alhamdulillah, ga kuma ɗaya daga cikin yayinmu, Alhaji Yusha'u Muhammad Sani Yahaya, desk officers masu kula da harkokin makarantu na ƙasa a wannan ƙungiya ta Izalatul Biɗa. Shi ma a Kaduna yake da aiki, amma ɗan malam ne wannan, ɗan shek ne, yana daga cikin manyan yaran malam. Ga kuma ɗan takarar sanatan mu a jam'iyyar NPP, MP, NNPP, Distinguished Alhaji Shafi'u Muhammad Yakub. Ga kuma Malam Abubakar. To da sauransu sai zan takaita a nan. Duka muna maraba da kowa da kowa. Kuma alhamdulillahi, a Sheikh Muhyiddin Ibrahim Salahuddin, ko da na bashi dama ya gabatar da manyan baki da yawa, a cikin jawaban ya gabatar da manufan wannan ziyara. To bisa la'akari da waɗannan manufofi da ya faɗa cewa sun zo ne don su gaida malam, su ƙara jaddada mubaya'ansu bisa ba da goyon baya da wannan haɗin kai akan aikin da malam yake na haɗa al'ummar musulmin Najeriya da karantarwa zuwa ga sunna, da kuma kira da malam yake na Muslim Muslim, musulmi na kudu da na arewa duk ba bambancin yare, a haɗa kai. Malam ya ce, Sheikh Muhiddin ya ce wannan ya ƙarfafe su na su zo su ga malam, kuma malam ya yi farin ciki da wannan zuwa da kuma karɓa. A cikin haka ya ce kuma sun zo da ta'aziyyan a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, mataimakin malam na biyu, wanda ya rasu a cikin ranar 6 ga watan Ramadana da ta gabata, wanda waɗannan duka za mu ji bayanin daga wurinsu. To ya faɗi abu na gaba kuma wanda akwai buƙatar tattaunawa ta musamman tsakanin su waɗannan baƙi da malam don sanin shawarwarin da malam zai ba su dangane da harkokin ci gaban addinin musulunci da kuma siyasar Najeriya, musamman a ƙasashen Yarabawa. Muna fata Allah ya sa albarka a wannan tattaunawa. To da haka malam ya ce bayan ya ji jawabansu, shi ma ya amsa jawaban, to a nan kuma za a ba su dama don su gana da shi ta musamman kafin kuma tsarin da za a yi don cin abinci. Lallai malam ya jaddada cewa in an zo a ci abinci a gidan nan. Muna fata Allah ya sa albarka a ciki. Da haka zan mayar da abin magana har yanzu ga Sheikh Muhyiddin don ya gabatar da wanda zai yi jawabi na jagorancin wannan tawaga tasu mai albarka.
Kafin ka mayar, ana cikin yi sai ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya shigo.
Na'am, akram. Na'am, to ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wanda shine Mansur Sa'idu Hassan Jingir. Barka da zuwa. To Allah ya saka da alheri. Sheikh Muhyiddin, za ka gabatar da shi shugaban tawaga.
To, bismillahir rahmanir rahim. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina ganin ok, zan gabatar da babban malaminmu, babanmu, a Sheikh Dr. MT Suleiman don gabatar da jawabai. In bayan ya gabatar, watakila za mu ɗan ba wasu mutane biyu uku ko da minti ɗaya don su masu ɗan yi taliki a kai, musamman shi Honorable Barrister Abdulhakim, insha Allah.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا بالقرآن، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، ولا عاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. ربنا آتينا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin ni'imansa ya hada mu a nan gida mai albarka. Allah ya sa mana albarka duniya da lahira. Kamar da Dr. Modini ya gaya mana cewa mun zo a kan abubuwa kamar guda uku zuwa hudu ne. Na farko, mun zo ziyara malaminmu, Allah ya saka da alkhairi. Kuma Allah ya sa a jiri a cikin duka sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ganin ido ba ne, mun san abubuwan da kuke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da lafiya. Na biyu, mu zo ta'aziyya malaminmu Malam Hassan Jingir wanda ya rasu a cikin Ramadan, Allah ji kansa. Umra da muka yi, haji da muka yi last, ga gadona, ga gadon shi. Malam Mohi zai shaida haka. Muna tare da shi. Allah sa ya huta. Allah sa mu haɗu a cikin Jannatul Firdaus. Allah sa mu dace da abin da Allah ke so. Na uku shine cewa mu zo mu jaddada bayan mu ga duk wanda ke da sunna. Sunna dai shine, ni abin da aka fi sani, ba na so mun ga fada, amma Kaduna abin da aka kira na sunna gidiga. Abin da suka kira na kenan, sunna gida, sunna na gaskiya. Abin da
Wato sunna gidigat. Wato shine kai tsaye, ba wani
ba wani abu. Za Allah sa mu dace, Allah ya karba mana. Kuma mu zo abin da malam ya riga ya sani ne. Ba kasan Yorubawa ka ba, duk kudu gaba daya ba gwamna ko daya na musulmi. Kuma abin da suke yi abin takaici, musamman gwamna na Oyo State, duk sarkin da ya rasu musulmi zai yi kokari ko kaka sai ya sa Christian a wurin. Ogbomoso, sarkinmu daga nan garin ya je zama sarki, Alhaji Jimoh Oyewumi, Alhaji Jimoh Oyewumi mai Terminus, ya rasu, aka nema daga gidajen sarakunan da aka nema wa zai zama sarki, aka samu musulmi 22 suna nema, Christian daya, amma Christian daya shi bai ba musulmi 22 ba. A Iseyin aka yi, a gari Oyo kuma sai su zo su suna musulmi, a gari Oyo aka yi. So muka yi tunanin cewa kai, bai kamata a zamna haka ba, maganar siyasan nan sai an samu musulmi masu yin aiki don Allah. Shi muka samu wannan bawa Allah namu, Barista Abdulhakim Agbaje. An san shi, an san yayin shi, malaminmu sun san yayin shi, SAN, mahaifin shi ma SAN ne, kuma ina tare da su Sardauna ne, Allah ji kansu da kuɗi suka da rai, sun tsaya kan taimako addini ne. Ba inda ba yi ba, sun tsaya kan addini ne. Shi muka ce to, mu zo mu gaya ma malam, ya ba mu shawarwarin zai ba mu, kuma yi muna taimako wurin abokin shi, zan ce Asiwaju, ya ce ga namu musulmin mun da muke so a Oyo State, abin da muke so kenan. Waɗansu state ma za su dinga yin nasu kokarin, amma Oyo State namu muna so Abdulhakim Agbaje ne. Shi ne muka kawo shi wurin malam, ya zo ya gaida malam. Allah ya sa muna albarka gaba daya. Kuma muna gaida jama'a gaba daya. Allah ya saka muna alkhairi. Allah ya ma yayan mu albarka. Mu ma Allah ya muna albarka. Malam ci gaba da addu'a, kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala da gwagwarmaya nan yadda aka ci gaba, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Muka ci gaba wannan, insha Allah za mu samu alkhairin duniya da lahira. Jazakumullahu khairan. Mun ji daɗi da tarba da aka yi mana, karba da aka yi mana, har an shirya mana abinci. Ina so ba kai na laifi. Ya na ci abinci kafin bar a gida. Allah ba mu sa'a. Jazakumullahu khairan jazai. Barakallahu alaikum.
To, barakallahu fikum.